وأصحابه وذريته وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yi haƙuri, malaminmu da ya kamata ya tsaya a nan ba mu gan shi ba, ko matsalar rayuwa abin da ya riƙe shi. Ma mun yi waya da shi, ga shi akan hanya. Ba mu gan shi ba har yanzu. Saboda haka kar mu bar wurin haka, kafin liman ya fito za mu ɗan ce wani abu. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah mai girma da ɗaukaka yana rantsuwa da zamani. Yanzu in muka ɗauka muna zamanin rana ne, lokacin azahar. An jima kaɗan za mu koma zamanin la'asar. Zuwa lokaci kaɗan za mu koma zamanin magrib. Zuwa lokaci kaɗan zamanin isha'i, an shiga dare. Zuwa wani lokaci kuma sai a koma asubahi, an samu wayewar gari. To wannan jujjuyawar zamani da lokaci shi ne Allah madaukakin sarki yake rantsuwa da shi, ya ce innal insana lafi khusr. Lallai ɗan adam yana cikin hasara. Duk zamanin da ya zo ɗan adam ya yi wasa da wannan zamanin, ya yi hasara. Sai Allah ya toge ce illa alladhina amanu wa amilu salihati, sai waɗanda suka yi imani, waɗanda ba su cikin hasara, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, wa tawasaw bil haqq, suka yi wa juna wasici da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi wa juna wasici da yin haƙuri. Wato shi ɗan adam gaba ɗaya rayuwar ɗan adam rayuwa ne na lokaci. Kuma idan ɗan adam ya yi kuskure bai aikata ayyukan alkhairi ba, ya yi asara. Duk wanda ka gani a duniya yana raye an halicce shi, numfashin shi a gidaye suke. Duk numfashin da ya fita, ya fita kenan, ba zai dawo ba. An rage daga cikin numfashinsa, kwanakinsa a gidaye suke, watanninsa, shekarunsa a gidaye suke. Kai abin da zai ci da maganar da zai yi duk a lissafi suke. Wani za ka ga abincinsa ya ƙare, numfashinsa bai ƙare ba, sai ya kwanta jinya. Duk abin da aka bashi da zai shiga ba sai ya fito, amma ga shi yana numfashi. Abincin da Allah ya kaddara zai ci ya riga ya ci ne. Wani kuma tafiyarsa ce za ta ƙare, sai Allah ya daɗe kafan a kwantar da shi a gida ko a asibiti, bai iya takawa ya je ko ina, amma yana numfashi yana cin abinci. To wayannan dama da Allah ya ba mu, duk wanda bai yi amfani da shi ba, shi da Allah ya ce yana cikin hasara, ya yi hasara. Idan ka samu dama na minti 5, minti 10, minti 30 zuwa awa guda, ba ka yi aikin alheri a ciki ba, sai mutum ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Idan ya ga alherin da zai samu a wannan ‘yan lokutan, ya ga asaran da zai yi, sai ya yi kuka. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane ɗan adam daga ciki gobe kiyama sai ya yi nadama, ya cire yatsa, da mutumin kirki da mutumin banza. Mutumin kirki da ya aikata aikin alkhairi, idan ya je ga irin sakamakon da Allah ya yi masa ya bashi, ya ga yan shekarun da ya samu a duniya, ya ce kai, ina ma da damar da na samu da na yi kaza, ko kuma ina ma da za a dawo da ni in dage in yi abin da ninkin ba ninki. Kaga yana dama ke. To ballantana shi kuma aka san haka mutumin banza.
Idan ya ga sakamakon da zai shiga, ce kai, rayuwa ta bata tsina na mun komai ba, ba a gana an imani, dukiya ta bata yi min amfani ba, halaka anni sultaniya, daman da na samu, mulkin da na samu ya halakar da ni. To Allah ka sa kar mu shiga irin wannan rana, wannan dama. Saboda haka, dan uwa musulmi, ina mana wasiya da ni kaina da daman da muka samu, kar mu bari daman nan ta wuce. Yau Juma'a da muke ciki, idan ka bari ba kai wani aikin alkhairi ba, dare Juma'a ne ya wuce aka waye gari Asabar, to wannan Juma'an ba ta riga ta wuce har abada, ba za ta dawo ba ka ce bari yin aikin alkhairi a cikin wannan Juma'a. An riga an gama da ita wannan Juma'a. Saboda haka, duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damanka. Lafiyar da kake da shi jari ne, kuma jarabawa ne Allah ya baka. Ka yi amfani da wannan lafiyar. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirati wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ka yi ƙoƙari abin da Allah ya baka, lafiyar da Allah ya baka, da damar da Allah ya baka, to ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da shi. Kar ka manta da rabonka a nan duniya, sha'awa sha'awa, jin daɗi da sauransu ya sa ka manta da gidanka na lahira. Wancan shi ne gida na gaskiya. Nan mun zo yawon shaƙatawa ne, mun zo jarabawa ne, inda za mu samu sakamakon an mu a can. Ayyukan alkhairi, istighfari. Idan kana zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce muna zaune da manzon Allah, kafin mu tashi ina ƙirga manzon Allah ya yi istighfari su 100. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa yake cewa a kowane yini ina yin istighfari sau 70, wani lokacin ina yin istighfari sau 100. Wanda ya fi kowa a duk halittar da Allah ya duniya, ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Kuma Allah ya ce ya gafarta masa zunubai, in ma ya taɓa yin zunubi Allah ya ce ya gafarta masa. In ma zai yi, Allah ya bari, Allah ya kiyaye, amma in ma zai yi nan gaba, Allah ya ce ya gafarta masa. Amma shi ya ce a kullum yana istighfari aƙalla sau 100 ko sau 70. To ni sau nawa nake yi a yini? Kai sau nawa kake yi a yini? Mu dubi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin irin wannan. A yawaita istighfari, kuma istighfarin nan yana magani duk wani bala'i a duniya. Istighfari idan muka riƙe ta, za ta yi mana magani duk wani damuwan da ke damu. Tana maganin talauci, tana maganin bala'i. Ba ta yi so? Yawa.